Wato jama'a, har yanzu dai muna kan bidiyon mu na jiya. Bayan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke hankalin duniya ga baki ɗaya, muka raja'a akan manya-manyan hare-hare da ta dinga kaiwa a Dubai da Qatar da Kuwait kenan, sai kuma ta dawo baya, kuma ta zo ta dira a Iraki. Iraki kan dirar da ta yi mata ya ƙara nuna duniya cewa dukkan shirin da maƙiyansu, maƙiyan Jamhuriyar Musulunci suke yi a kanta, tana kallon su. Wato jiya ɓangaren, wato yankin Kurdistan kenan, Jamhuriyar Musulunci bayan ta da gargaje su, ta da gargaje shirin su, ta tarwatsa duk wani abin da suke tunanin cewa an kawo musu. Kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta gano bayanan sirri cewa an zo an tara musu makamai, kuma an ƙara musu yawan mayaƙa, da ƙoƙarin su tayar da hankali, su kutsa su shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ta ɓangaren Kurdistan kenan, daidai lokacin da America ta dinga kai hare-hare wannan yankin, inda za mu kawo muku inda ta zubar da gadodi da waye da waye ta a jiya aka yi wannan hare-haren. To daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci sai ta hango wani shirin da wa'annan Kurdawan suke yi. Wato suna shiri, ƙasar America ta ba su makamai, ta ma ƙara musu yawan makiya, ta ƙara musu ma yawan mutane daga cikinta, da kuma manya-manyan makamai, da kuma shirin da suka yi duka. Jamhuriyar Musulunci tana kallo, sai ta dinga da gargaza su je da daddare, ta hana su sakat. Daidai lokacin da suka yi yunƙurin fita su shigo, bayan da American ta ci gaba da kai wannan hare-haren, su kuma su yi ƙoƙari su kutsa su shiga ta ƙasa. Kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta dinga amfani da missile missile, ta dinga bi lungu-lungu, sako-sako, dutsuna dutsuna, ta dinga kai manya gari gari, ta dinga kai manya-manyan hare-hare kan Kurdawa. Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ta yi musu. Jamhuriyar Musulunci ba bayan ta gama harin missile missile ɗinta da jirage marasa matuƙa, sannan kuma sai ta shigo da sojojinta. Bayan ta shigo da sojojinta, nan ma suka dinga fafatawa. Allah kaɗai ya san yawan Kurdawan da ta zubar da su a jiya da daddare. Fafatawa mai suna fafatawa fa, ragargaza mai suna ragargaza. Daidai lokacin da suke tunanin cewa sun ɗauke mata hankali, ta tafi Kuwait, ta tafi Qatar, ta tafi Dubai, ta tafi sauran garuruwan nan, su kuma suka ci gaba da kai hare-hare wannan yankin kudancin Iran ɗin. Ashe sun gama shirin mayaƙa, mayaƙa dubunnai fa. Sun gama shirin mayaƙa, sun gama shirin makamai, sun gama shirin Kurdawa za su yi ƙoƙari su shiga ga baki ɗaya. Sai Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa idan ta ƙwaya ɗaya ne, kuma a tsakiyar kai yake, kuma ko ina juya take yi. Sai ta maido hankalinta nan. Daidai da mu kuma lokacin 'yan kallo da masu neman labarai duka aka ebe mu, aka watsa mu Kuwait, aka ƙara watsa mu Qatar, aka ƙara watsa mu Bahrain, aka ƙara watsa mu Dubai. Gabaki ɗaya muna can. Ashe ana aikin da ita kaɗai ta san abin da take yi. Wallahi ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta lalata musu makamansu, ta gama tarwatsa su, ta gama musu, ta lalata musu shirin su gabaki ɗaya fa a nan Iraki ɗin. Sannan kuma ashe bayan lokacin da take aiki a Iraki, kuma tana nan tana aiki a Syria. To har yanzu da magana nake muku, sun ja baki sun yi shiru saboda irin dukan da ake yi musu, saboda irin dukan da aka yi musu jiya. Sun rasa ina za su kama. An gama bata musu shirin su na kwanaki da shirin su da suka yi, da kuma irin mugun nufin su da suka yi, da kuma irin tsarawa da suka yi ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci duka a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, a 'yan awannin da ba su wuce 4 zuwa 5 ba, ta gama da su ga baki ɗaya ta ko ta ina. Kuma mi kuma take samun nasara. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansa. To jama'a, wannan account ɗin na shine sabon account. Duk masu san bina Ali Suwaga, kar ku dogara da TikTok. Ina ƙara gaya muku, ku same ni a Facebook. TikTok yanzu za a iya rufe mun shi, dan ni ma yanzu ina ganin one take ne, nema na kawai suke, daga sun gana buɗe rufe suke yi. Amma muddin muna rai muna numfashi, sai abin da hali yayi bi iznillah, kuma Allah da Allah.
Wato daga cikin ƙazaman har-haren da ƙasar Iran ta kai ma ƙasar Amurka yau ɗin nan Juma'a, shine rana mai muni wanda ƙasar Iran ta kai ƙazaman hare-hare munana akan dakarun Amurka, ƙadarorin Amurka, bayan mummunan zaluncin kai hari da ƙasar Amurka ta yi ma ƙasar Iran a gadojin sama wanda suka haɗa Bandar Abbas da Bandar Hamis nan a kudancin Iran, sun kai gadoji biyar, da kuma kai hari a Chabahar, wani wuri na samar da wutar lantarki da ruwan sha. To ƙasar Iran ta kai ƙazamin hare-hare masojojin Amurka. Akwai wata ma'aikata na aikin man fetur da kamfanin Halliburton na ƙasar Amurka wanda yake ƙasar Kuwaiti. Iran ta ragargaje wurin. Akwai power generation da desalination plant, wato wurin da ake tace ruwan sha da wutar lantarki, mallakin Amurka ne na ƙasar Kuwaiti. Iran ta ragargaje wurin. Sannan kuma Akwai wasu wurare mallakin sojojin Amurka ne da ke Kuwait wanda aka aje sojojin Amurka a ɓoye, shi ma kamar hotel ne, an yi raga-raga da wurin. Sannan kuma akwai rada na rundunar sojojin ruwa na ƙasar Amurka, shi ma an yi ragarga da shi a ƙasar Oman. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Bai tsaya a nan ba, akwai jirgi da yake dakon mai ma rundunonin sojojin Amurka, shi ma an yi raga-raga da shi a ƙasar Jordan. Sannan akwai ƙananan jiragen yaƙi, shi ma su ma an yi raga-raga da su a ƙasar Jordan. Kai kai, abubuwa fa ba kyau.
Trump ya sanar da cewa Amerika za ta fara ƙaddamar da hare-harenta a kan sassan more rayuwa na fararen hula. Trump ya fito fili ya sanar da cewa mako mai zuwa Amerika za ta fara ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan sassan fararen hula na ƙasar Iran, kamar matatun lantarki da kuma rundunar adana ruwa. Amma babban sirrin da fadar White House ke ƙoƙarin ɓoyewa shine rera wannan sabon taken faɗa ba komai ba ne illa tsananin takaici da kuma raunin bayanai na taswirar soji. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya wasu makamai na Amerika sun faɗa wani asibiti wanda ƙananan yara suke kwance, waɗanda aka fi kashewa a cikinsu mata ne. Amma a binciken sirri da aka yi sai aka gano cewa Amerika ba da gangan ta bugi wannan asibitin ba. Illa dai na'urorinsu na leƙen asiri sun ba su tsofin bayanai cewa wai sansanin sojin ruwa na Iran ne. Wannan babban abun kunya ne wanda yake nuna cewa daular Yamma ba ma ta san takamaimai inda dakarun Iran suke ba. Kafin guguwar mako mai zuwa ta tashi, ƙasar Iran ta fitar da katin gayyatar ta na ƙarshe, wanda zai fi na Trump tsauri da tsanani da kuma ban tsoro. Iran ta aika da saƙo cewa muddin Amerika ta kuskura ta taɓa ko ƙwan fitila ne na fararen hula, musamman kuma a ce na Iran ne, to dakarun Iran sun yi alkawarin za su narkar da duk wata kadara ta Amerika da take takama da ita a ƙasashen Larabawa. Wannan karan ba sansanin soja kaɗai Iran take magana a kai ba, tana magana ne akan manyan bankuna na Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Magana fa ake yi akan rumbun fasaha na zamani kamar Apple da Starlink, da kuma mafi girgiza zuciya shine lalata manyan hotel-hotel na Trump Towers da ke yankin Gulf. Iran fa tana da dabarar yaƙi na mutanen da ba su da abin da za su rasa. Sun daɗe fa suna jiran wannan ranar, kuma a shirye suke da su karɓi mutuwa muddin za su fasa wa Amerika hanci tare da karya mata ƙashin baya kafin su tafi. Idan kuka kalli yadda Trump yake fargabar asarar dukiyarsa fiye da ɗaukacin Amerika, akwai yiwuwar ranar Talata za a sake ganin wani sabon tsoro na Taco Tuesday, inda za a sake ja da baya da sunan tattaunawa. Idan kuwa har girman kai ya karkatar da Trump ya ƙi janye jiki, to mataki na gaba da ke jiran Trump shine tura dakarun ƙasa cikin ramin da ba za su taɓa fita ba har abada. A tarihin duniya, kowace daula tana mutuwa ne ta hanyar salon da ta gina rayuwarta. Lokacin da daular Union ta rushe, shugabanta Mikhail, shugabanta fa kar ku manta, ya zaɓi ya miƙa wuya cikin ruwan sanyi. Ya yi hakan kuma ba tare da faɗa ba, wanda hakan ya sanya Turawan Yamma suke ganin sa a matsayin rafkananne. Amma Amerika da yake jinin zalunci, mulkin kama karya da kuma cin zarafi ƙasashe marasa ƙarfi ne suke yawo a jininta. Amerika fa. Kuma idan ba ku manta ba, tun bayan yaƙi na biyu, yaƙin duniya na biyu, a inda za ta ta fita ne har zuwa dakaranta na ƙarshe. Trump shine shugaban da zai miƙa ragamar mulkin duniya zuwa sabon tsari, insha Allah. Amma fa zai yi hakan ne cikin babbar kunya a fagen fama. Tura dakarun ƙasa zuwa Iran zai zama tarko mafi girma a tarihin Amerika, domin duniya ta san abin da ya faru da su a Iran da kuma Afghanistan. Guduwa suka yi cikin wulaƙanci tare da asarar rayuka, tare da sun cimma ko guda na manufofinsu na girman kai ba. A halin da ake ciki, ƙungiyar NATO ta zama gawa. Ƙasashen Turai kuma, ƙasar Rasha ta gama da shafinsu ta hanyar durƙusar da tattalin arzikinsu. Daular Amerika ita kaɗai ce sabon katin da ya rage na dabarun samar da duniya. Kuma ƙasar Iran ce aka damƙawa alhakin Koya mata darasin da ba za ta taɓa mantawa ba a tarihinta. Muna dab da kallon ƙarshen tsohuwar daula, inda Amerika za ta dawo ƙaramar ƙasa.
To alhamdulillah jama'a, wato jiya jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta yi wani abin da ya ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya. Me ne ya ɗauki hankalin duniya? Kuma ce ba a ma taɓa tunanin cewa abin nan zai ɗauki hankalin duniya ba sai yau da ta fito da al'amarin. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo muku bidiyoyi inda ta ɗauki hankalin duniya, ta ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya, ta kai Qatar, ta kai Kuwait, ta kai Bahrain, kuma ta kai Dubai. Inda ta ɗauki ta kai take kai mugayen hare-hare, ta kai mugayen farmake-farmake na fitar hankali, wanda ga baki ɗayan mu jiya mun kawo muku yadda ta dinga ragargazar wa'annan garuruwan. Ashe ita lissafin ta ɗaukan hankalin duniya ta yi ga baki ɗaya ta kai wannan ɓangaren. Ita kuma tana nan tana ta wani aikin da ita kaɗai ta san tana yi, kuma aikin da ta yi ɗin ya girgiza duniya kuma ya caza kwakwalwar makiya ga baki ɗaya. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci a daidai lokacin da take bambama wa'annan ƙasashen, ashe tana nan ta dira a Siriya. Bayan ta dira a Siriya, tana bin duk wasu guraren da aka tara makamai na ƙasar Amerika da kuma aka tara sojoji, wanda sojojin suna ba wasu kuma sojoji training da kuma wasu wanda dai za a iya cewa Siriya ta zama wata katanga ce ta inda ake so a haɗa dubunnan mutane ko kuma haɗa miliyoyin mutane domin a yi aiki guda biyu a ita. Abu na farko, aikin da za a yi da ita shine a tunkari dakarun Mai Nasara a karar da su, sannan a dawo Iraki, sannan ko bayan Iraki a yi ƙoƙari a shiga Siriya. To a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki hankalinta da Siriya, su kuma suka zo suka dinga kawo makaman yaƙi, suka dinga jibge sojoji, suka dinga gayyatar mayaka ta ko ta ina. Wato sai ƙasar ta zama wani sansani na ƙoƙarin inda za a yi a haɗa kan wasu mayaka, miliyoyin mayaka, yadda za a yi a samu a tunkari wa'annan, a tunkari Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma a tunkari dakarun Mai Nasara, sannan kuma a yi ƙoƙari a je kuma a tunkari dakarun na Gaza kenan. To a daidai wannan lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya aka tafi wannan ƙasashen, sai ta dawo cikin Siriya, ta dinga gargazar sojojin ƙasar Amerika, ta dinga gargazar makaman sojojin Amerika, ta dinga bi lungu da saƙo tana kifar da manya-manyan sojojinta da manya-manyan makamanta da manya-manyan baret-baret ɗinta, har da ma sojojin ƙasar gabaki ɗaya. Duk wani shiri da suka yi jiya, Jamhuriyar Musulunci da ta dakatar da shi a Siriya fa. A daidai lokacin da muka tafi can muna ta ihu muna cewa an samu nasara, ga missile yana sauka, ashe ita anan tana nan tana aiki mai rai mai lafiya. Sai da ta yi musu da gargaza da har yanzu sun kasa cewa komai akan Siriya har yanzu. Kuma alhalin jiya an musu da gargaza iya da gargaza, ba a san iya adadin sojojin da aka kashe ba, ba a san iya adadin jama'an wanda ake so a yaudara, ko kuma ce wa'anda ake so a haɗa kai da su wajen taimaka musu, da kuma inda ake haɗo kan mutane daga duniya wajen yadda za a taimaka a farma wa'annan ƙasashen. Bi ta a farma wa'annan ƙasashen, ina nufin Iran da Labanan kuma da Gaza kenan. Ba a san inda Jamhuriyar Musulunci ta dawo ta gano wannan guraren ba. Dama mun gaya muku cewa duk wani abu da za a yi a Middle East, Jamhuriyar Musulunci a tafin hannu take kallon su. Ashe duk tana kallon su, target ta yi musu. Sai da ta bari sun tara sojojin, sun tara makaman, sun tara motocin yaƙin, an ji an ajiye sojoji masu koyawa sojoji aikin soja da komai da komai. Kawai Jamhuriyar Musulunci ta dinga bi ta dinga ragargaza su jiya, ta dinga ragargaza jiya a cikin sirri, sai ta gama da su ga baki ɗaya. Nan kuma an ɗauke mana hankali da ni, an ɗauke mana hankali da Kuwait, Bahrain, Dubai da Qatar, ana ta bamba masu. Nan kuma tana aiki mai kyau, aikin da ya fi wancan aikin da take yi. Tun daga wannan abin na jiya, duniya shiru kake ji. An ƙara zuwa an ƙara girbe musu wani tunaninsu da wani lissafinsu, sun ja baki sun yi shiru. A daidai lokacin da su kansu ba su taɓa tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci tana kallon abin da suke a cikin Siriya ba, ba su taɓa tunani ba. Sai ta yi musu aiki daidai yadda suke shiri, kamar ta yi musu a Jordan. Kusa haka ta yi musu a Jordan ma, sai da suka bare ta ɗauki hankalinta a Jordan. Bayan ta ɗauki hankalinta a Jordan, ga baki ɗaya ƙasar America ta ɗauki makamanta da ƙasar mamaya suka dinga jibgawa a Jordan, saboda mi ba ta kai hari Jordan, sai ta kai Dubai, ta kai Kuwait, ta kai sauran garuruwa. Bayan sun gama raja'a da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai Jordan ba, sannan kuma sai ta juya musu Jordan cikin 'yan kwanakin nan. To haka ta yi musu a Syria. Jama'a, ku biyo ni a kashi na biyu. Ba wa iya Siriya kaɗai aka je ba, ƙasashe ne guda biyu wanda ta yi aikin da ya wuce tunanin mai tunani. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Kun ganna a wannan sabon shafin ko? To fa sun rufe min wancan. Haka za mu ta yi. Masu son bi na, ku bi na Facebook ina da Allah.
Majalisar Wakilai na Amurka ta hana kuma da dakatar da duk wani baiwa Najeriya taimako a ɓangaren Harkoki gaba ɗaya, ko lafiya ko maganin tsaro, duk wani al'amari na baiwa Najeriya taimako, Majalisar Wakilai na Amurka ta dakatar da gwamnatin Amurka gaba ɗaya da bayarwa. An yi haka ne sakamakon rahoto da ɗan Majalisar Wakilai na Amurka, wato Riley Moore, ya gabatar na kashe Kiristoci a Najeriya. Majalisar Wakilan ta ce dakatar da ba da wannan taimakon ya zama dole saboda hana ko kuma dakatar da Kiristoci da Amurkan take zargin ana kashe su a Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya ta kai goro ta kai mari, ta karyata wannan al'amarin da duk wani abu, amma sanda gwamnatin na Amurka ta ɗauki wannan matakin, tana ganin shine mafi ala a gare ta. Masana harkoki na siyasa da harkoki na ƙasashen waje sun ce daman Najeriya ba ta buƙatar taimakon komai saboda ƙasar tana da arzikinta da za ta iya riƙe kanta. To amma saboda ganganci da shirme irin na shugabanni a ƙasashen Afirka ake samun irin wannan, har a zo ana ma wulaƙanci. Kuma batun kisan Kiristoci a Najeriya, da Musulmai da Kiristoci da 'yan kudu da 'yan arewa da Hausawa da Fulani da Yarbawa da kowa ma ana kashewa, babu wanda ake kashewa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Abubuwan sai a hankali gaskiya. Batun kisa a Najeriya fa yayi muni, ba wai batun Kiristoci ba, yayi muni, ana kashe kowa. Musulmai ma sun fi zama victim akan kisan nan na 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da waye sama da Kiristoci. To amma yanda aka sa siyasa cikin al'amarin shi ya lalata komai. Da an bar batun inda yake, kashe mutane ake yi za
Wato a 'yan hararen da Amurka take kawai Iran a kwanaki 6 bayan wannan dawowar sabon yaƙin, akwai wani abu da masana siyasan duniya suka yi la'akari da shi, wanda daga cikin abin da suka yi la'akari da shi abu biyu ne zuwa uku. Na farko, hararen da Amurka ta zo da shi yana nuna abu shine, wato Donald Trump ba shi da wani mafita. Ya fahimci cewa idan har tattaunawar sulhu zai yi da Iran, to abubuwan da yake so Iran ta cimma ta amince, ba za ta taɓa amincewa ba. Saboda haka menene mafitansa shi a ganinsa yanzu? Kuma yayin da shi Netanyahu ya daɗa bashi bayanan sirri akan cewa ai yanzu ne daidai lokacin da ya kamata yi matsin lamba ya buɗe wuta ma Iran sosai, saboda buɗe wutan zai wahal da Iran, zai saka duk lokacin da za a koma teburin sulhu bayan wannan hararen an koma teburin sulhu, dole Iran za ta compromise wasu abubuwan da bata yarda da su ba, saboda at least ya hitting su da ƙarfi a tunaninsa kenan. Wanda aka sake kuma in ko manta ba, gabanin wannan yaƙin same thing aka gaya masa cewa yanzu ne lokacin da ya kamata a dake Iran. Wata 4 Iran tana nan har yanzu Strait of Hormuz a rufe, abubuwa da yawa wanda Donald Trump bai samu ba. Kuma gashi yanzu bayan an ce maka yanzu Iran still ta daɗa rauni ka dawo din, still kuma kaji Iran tana ƙoƙarin rufe Bab al-Mandeb. Daga Strait of Hormuz za a sake rufe Bab al-Mandeb. So Donald Trump na mafitan da shi yake da shi kenan kaɗai a ganin sa, wanda kuma wannan mafitan wahala za ta ci gaba da basa. Na biyu, akwai wani abu da aka lura da sabbin hararen Amurka shine suna ƙoƙarin yanke southern Iran da kuma sauran ƙasan gaba ɗaya. Wato in ka duba bridges ɗin da suke ta faffasa ta a cikin 'yan kwanaki, especially kwana 2 da ya gabata, sun faffasa bridges da dama, ana ta wargaza duk wani abu da ya haɗa southern Iran da sauran Iran, so suke su yanke ta. Me haka yake nufi? Haka yana nufi a wurin masana yaƙi na duniya cewa akwai yiwuwar Iran, Amurka ta yi ground invasion, kuma ground invasion maybe ya faru a southern Iran, saboda tana ƙoƙarin ta yanke wani channel na communication ko kuma channel na tafiya na mota ko kuma kayayyakin yaƙi tsakanin southern Iran da wannan. So ana tunanin su fara ground invasion din a southern Iran kenan. Sannan kuma abu da dai da tabbatar maka cewa Iran ita ma ta hangi haka shine ta je ta deploying tankokin yaƙi a bodan Iran da kuma Iraki. Saboda a 'yan kwanakin na akwai wani abu da ya faru wanda mutane ba su paying attention ba. A Iraki an samu har akwai lokaci da ake cewa ana yunƙurin yin juyin mulki a Iraki. So akwai mutane da suke cikin gwamnatin Iraki wanda suke da mubaya'a ma Iran, wanda ba za su bari a yi abubuwan da zai illata da Iran da wasu abubuwa ba. So aka amfani da wannan daman da cewa akwai corruption, an kakkama waɗanda suke da cin hanci da rashawa a gwamnatin. So an je an kakkame duk waɗanda suke ba ma Iran goyon baya ne a cikin gwamnati, aka kama su, aka rufe su da wasu abubuwa makamanta haka. So hakan shi yake daɗa ba da clear indication cewa akwai yiwuwar ground invasion din. Maybe duk wayannan hare-haren kamar ana neman ya za a yi ne su yi sharan fage before ground invasion. Mutane da yawa suna da wannan belief din, of which na lura waɗanda kuma suke da shi mutane wanda suka kware a ilimin yaƙi da wasu abubuwa makamanta haka. So kuma daga ciki akwai wani parliament member na Iran da ya fito yake cewa idan har Amurka ta yi yunkurin yin ground invasion a Iran, to tabbas hakan yana nufin cewa bayan kare kanta Iran da za ta yi a wannan ground invasion din, sannan Kuwait da Bahrain ba su tsira daga wurin Iran ba, haka yana nufin Iraniyawa za su iya zuba sojojinsu a cikin Bahrain da Kuwait su ma. Maybe su ƙwace ƙasar, maybe su yi mamaya kamar yadda China take, Rasha take a Ukraine. Mamayan yana nufin cewa ran da aka yi ground invasion, aka yi yaƙi, aka fafata, to ran da aka koma teburin sulhu cewa a daina, a janye yaƙi, maybe Iran ta yi mamaye, ta ƙwace wasu fila, ta ƙwace wasu yankuna daga cikin Bahrain da Kuwait, ya dawo ƙarƙashin ta kenan. Saboda shi ground invasion, duk lokacin da aka ce za a yi asarar dukiyoyi, da a yi asarar rayuka. To bayan yaƙi ya ƙare kuma, menene kai ka amfana da shi? Wani objective ka amfana da shi? So a yanda militarily shine yanda ya kamata ka amfana shine duk yanda suka bada goyon baya aka maka wannan ground invasion da kuma suka bada mu bayan su ma wannan ƙasar da ta maka ground invasion, to ka mamaye su yanda duk ran da yaƙi ya ƙare suna da wani illa da kai ma ka musu. Kuma tarihi dole wannan yankin da ka mamaye ya zama dole daga cikin yankin ka, kamar abinda Rasha kenan take yi ma Ukraine. So a 'yan kwanakin nan za mu tsaya mu gani menene yunkurin Donald Trump. Shin da gaske Donald Trump wannan hararen da ya intensifying a Iran yana yin sa ne domin shimfiɗi ma ground invasion, ko kuma a'a, yana yin wannan ne domin tilasta Iran in an dace teburin sulhu a yi abin da ya kamata? Wanda da ni da kai mun san duk wannan daɗa ɓata wannan shimfiɗin sulhu ne ma Iran. Saboda yanzu Iran ba za ka taɓa zuwa hankalin da ta baka a kwanaki kai sulhu, aka tattauna, aka cimma MOU, ba zai samu ba, ba zai taɓa samu ba. Mun sani the more yake tunanin cewa ƙarfin soji dai kwatar masa yanci a hannun Iran, the more yake da jefa kansa a rijiya. Kamar yadda ya shigo yaƙi nan da niyyar regime change, ta canja ta kawo an ƙwace Strait of Hormuz. Yanzu tana ƙoƙarin ta juya ta zama kuma ana ƙoƙarin a rufe Bab al-Mandeb. Idan kuma ya sake zuba sojoji a ƙasa, a sake mamaya masu Bahrain da Kuwait. So the more kake tafiya, the more kake da sa kanka a cikin problems, the more yake daɗa zama committed ma yaƙin bayan da ya tafi. Wanda kuma Isra'ila haka take so, wanda Iran ita ma tana so, amma akwai matakin da Iran za ta so ta wargaza shi yanda in ya fita bare sake dawowa ba. Dalilin Iran kenan. Ita kuma Isra'ila tana son a jima yaƙin domin tana ganin hakan zai weakening Iran, zai sa ƙarfin Iran ya ragu a lissafin su kenan. Amma duk sun yi kuskure, magana gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Akwai wasu tambayoyi da al'umma suke min a DM da kuma tambayoyi da ake min. Ali, me yasa baka kawo mana irin illar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci kafin kawo nasararta? Kuma sannan ya kamata ka dinga kawowa, mutane za su ci gaba, za su fi dagewa da addu'a. To abin da yasa bana kawo muku ɓannar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, saboda idan ka tsaya ka dubi ɓannar da ta yi da ita kuma ɓannar da aka yi mata, kamar mutum ne ya jefe ka da dutse, ya jefe ka da kara, ko kuma ya jefe ka da taɓan ƙasa, kai kuma ka ɗauki na dutse, ka ɗauki ƙaton dutse ka jefe shi. To ma'ana ta zan iya cewa kaman su ne suka yi wasu, kaman idan sun yi wa Jamhuriyar Musulunci kan kara, to ita kuma tana yi musu na itace. Ma'ana idan ka tsaya ka dubi ɓannar da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da suka yi haɗin gwiwa suka yi mata ga baki ɗaya ƙasashen nan, to idan kuma ita kuma ka ɗauko ɓannar da ta yi musu, to natan ma ba komai ba ne akan wanda ta yi musu. To shi yasa ban cika kawowa ba. Kuma mutanen mu sun fi wa nasara addu'a akan rashin nasara. Majoratin mutanen mu, idan ka fito ka ce ga nasara, ga nasara, a ci gaba da addu'a, to kowa ko da akwai ne zaka je na cewa kai, Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya kaza. Mutane suna ƙara ƙarfi a wajen yin addu'a. To ni kuma ina amfani da wannan daman ne da ƙoƙarin kawo muku nasarorin, ba wai rashin nasarar ba. Amma tunda kun fara cewa a kawo muku rashin nasarar, zan kawo muku wannan hare-haren da jamhuriyar da ƙasar Amerika ta kai ne jiya a Jamhuriyar Musulunci a wasu yankuna a kudancin Iran kenan, musamman a Bandar Abbas da kuma wasu gurare da ta je ta lalata. Ta lalata gadodi wanda kusan sama da mutum uku an san jakata, sannan kuma ta kai hare-hare kan rada mai kula da shige da ficen jiragen ruwa na bakin ruwan Hormuz kenan, shi ma ta lalata shi, shi ma kusan mutum huɗu zuwa biyar sun mutu a wannan gurin. Wato jiya da Jamhuriyar Musulunci ta dake su, ita ma sun dake ta, amma dukan da ta yi musu din ya lillinka wanda su suka yi mata a jiya kenan. Dan ita su yanzu idan za a ɗauko wayanda aka kashe da wanda suka mutu, ba za ma su iya fitowa duniya su ce ga iya adadin ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a jiya kaɗai ga baki ɗaya za a iya cewa wayanda suka yi shahada ba su wuce mutum 10 ba ga baki ɗayansu. Kuma guraren da suka kai hare-haren ba wasu gurare ba ne, duk da suna da mugun nufin su ga tun tarwatsa kamar yadda ita take yin nasara ɗin. To irin makaman Iran da abubuwan kariya yana karewa, kuma cikin ikon Allah suna kakkaɓa saura, kuma cikin ikon Allah suna buge wasu sauran. Kaɗan ne daga ciki, a cikin kashi 10 ne ko kashi 20 ake samu ɗaya ke irin wannan ɓanna-ɓannar. Amma tun da kuma buƙaci haka, zan ci gaba da kawo muku insha Allah, sannan a ci gaba da addu'a. Mun fi ganin nasarar ne akan addu'ar, akan rashin nasarar. Shi yasa muka raja'a akan wajen kawo muku mi nasarar kenan. Shi yasa muke cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya.
Ya nuna mana munafukan Musulmai a gama da su. Ana nasara.
Jamhuriyar Musulunci kenan. Mohsen Reza, babban janar na IRGC, ya yi magana ya ce in dai Amurka ba ta dakatar da irin munamunan hare-hare da take kaiwa ba, ita Amurka fa ba wai sansanin sojoji take kai hari ba fa, gurare manya-manyan infrastructure wanda ana ma kiran wannan in ka illata wannan gurin a matsayin war crimes in kai committing din irin wannan, saboda su wannan public, wannan al'umma ne suke amfani da irin wannan infrastructure din. Bai kamata ka je ka dinga harar gurin da kai kasan al'umma ne suke amfani, bai dai ka wajen sojoji. To ita kuma Amurka dama kun san ita yaƙin da ta saba yi irin na cin zali ta dinga yi na mugunta, tun a irin yaki da muka gani kamar irin na Venezuela ko muna na Vietnam. Kuka ji labarin abubuwan da Amurka ta aikata wa 'yan Vietnam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan kawo muku tarihin ku gani. To infrastructure na Jamhuriyar Musulunci take lallatawa, makarantu, hanyoyi, asibiti, kusan kamar yadda dai Isra'il take irin wannan kisan gilla da irin tarwatsa gurare masu muhimmanci a irin Palestine, irin wannan take a irin Lebanon ma haka. To ita ma Amurka irin wannan abin take aikata a nan cikin Iran, gurare wanda al'umma suke amfani da shi, wanda ya zama irin dole a dinga amfani da shi, kun gane, irin yana da muhimmanci a tattare da rayuwa, irin wannan take lallatawa. Ita kuma irin ta tashi sai dai ta kai hari fa wajen sansanin sojoji fa, tunda zaka san mutanen nan akwai imani. Shine Mohsen Reza ke magana cewa to an kai su ƙarshe fa, an kai su ƙarshe fa, su ma za su dawo da irin abin da duk Amurka ta yi musu, to shi ma irin su za ta dinga yi. Kuma babban matsala a nan gurin fa, an suka tashi rama fa, waɗanda suka haɗa kai ƙasashen Larabawa su za a yi wa irin wannan ɓarnar, ba fa wai Amurka can can ba. Ita ba ta da irin makamin da zai je can, in ma tana da shi to tana ɓoyewa ne, ba yanzu take so ta fito da shi ba. To magana da yake, wayannan ƙasashen Laraba da suke haɗa kai, in dai Amurka ce kawai irin wannan guraren nasu na mai muhimmanci harare, to su ma za ta fara kawai irin wayannan guraren harare, gadoji, asibiti, duk wani su gurare wanda civilians ne suke amfani da shi, su ma duk wayannan za su shiga uku. Wannan shine maganin waɗanda suke haɗa kai da azzalumai. Ji dai abin da Mohsen Reza ya ce, baya wasa, baya wasa, da shi da Ibrahim Zulfikar da Mohsen Reza da na Sadar Jabbari. Kun ga wayannan su ukun nan, in dai ka gan sun yi magana to ba maganar wasa suke ba, duk abin da suka ce za su aikata sai sun aikata, kuma babu wanda isa ya tsayar da su. Akwai Telegram channel da na buɗe wacce nake sa update nan take, wanda ko awa ɗaya ba a yi nake turo text da irin videos haka wanda za su kasance hujjoji na abubuwan da ke faruwa a cikin Gabas ta Tsakiya. Ba zan iya ɗora a account ɗina ba saboda ba na son issues. In a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ina, za ga link na ajiye maka na Telegram channel ɗina, ka danna ka yi join, za ka dinga samun update kusan duk bacin 'yan mintuna ko bacin awa ɗaya. Daga abu ya faru zan zo in ɗora shi. In kuma a Facebook ne, ka shiga comment section, za ga na ajiye maka link na Telegram ɗina, ku shiga maza maza ku yi joining.
Dala miliyan 10 su ne kuɗin da aka saka ga duk wanda ya kaso Donald Trump ko ya nuna inda Donald Trump yake. Wannan wata ƙungiya ce daga ƙasar Iraki suka fitar da wannan labarin, suka fitar da wannan rahoton. Su ma mabiya ne ma ƙasar Iran, inda suka ce sun saka dala miliyan 10 ga duk wanda ya nuna musu inda Donald Trump yake. Shin kun kula da cewa tun da aka fara cewa za a kashe Donald Trump ya daina fitowa, ya daina yawo kamar yadda yake yi, ya daina fito da labarai irin ya fito fili ya yi labaran nan kamar yadda yake yi? Tun da aka fara da za a kashe Donald Trump ya tsorata, ya daina fita. Dama na kawo muku labarin an canza masu dafa mishi abinci, masu escorting nashi, masu komai, an canza wa Donald Trump yanzu. So Trump gaskiya ya tsorata, ya tsorata sosai, ya matukar tsorata. Saboda duk yanda Trump yake fitowa ya yi bayani, ya yi surutu, ya yi kace na ce, duk ya ɓuya yanzu baya yinsa. In muku manta ba, kwanan baya na kawo muku inda nan shekaran jiya ne na ga inda ƙasar Iran, a babban roundabout ɗin ƙasar Iran a birnin Tehran, inda suke nuna Trump a cikin akwatin gawa ta mutuwa, irin Trump ya mutu kenan, irin Trump yana dadda mutuwa, irin kun gane dai. So gaskiya Trump ya tsorata sosai. Trump yana cikin matsaloli ba ƙananu ba, saboda ƙasar Iran sun sa shi gaba. Haka mabiyansu wanda ya zama na ƙungiyoyi suna nan, su ma suna saka manyan kuɗaɗe domin wanda zai iya nuna musu inda Trump yake, ma'ana idan ya fito ya zo irin yawon da yake wasu ƙasashe. So gaskiya Trump na cikin big problem. So muna nan dai mun zuba ido mu ga yadda abubuwan za su kasance. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Musulunci da Musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Wato lissafin da ya cakar da kan masana, ya cakar da masu nazari, ya dakatar da masu tunani a yanzu a duniya shine Wato yadda za a yi a buɗe wata hanya kusa da Strait of Hormuz a ci gaba da fitar da mai sassan duniya daban-daban kamar yadda ake da kafin wannan yaƙin. Amma hakan zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba? Masana dai sun tattauna ko kuma suna ci gaba da tattaunawa, yayin da wasu suke ganin cewa hakan abu ne mai yiwuwa, amma abu ne mai wahalan gaske. Wato yiwuwarsa shine zai yiwu idan za a yi, yawa zai yiwu mana, amma wahalar shine yaya? Sai da amincewar ƙasar Iran. Iran in ta amince zai yiwu, in bata amince ba, ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda ka je ka buɗe wata hanya kusa da Strait of Hormuz ba tare da sanin Iran ba salin alin, wannan lala abu ne da ba zai taba yiwuwa ba. Sulhu shine mafita a wannan lamari kamar yadda masana suke faɗa, wato a lallaɓi Iran, a rarrashi Iran, a biya mata bukatunta, a zauna lafiya, komai ya dawo normal. Amma ya kuke gani? Shin zai yiwu a buɗe wata hanyar kusa da Strait of Hormuz a ci gaba da amfani da ita ba tare da sanin Iran ba ko kuma ba tare da wani matsala ba? Ku sa mana a comment section mu tattauna akan wannan bayani. Eh, tabbas Amurka ta kai hari a infrastructures, wato abubuwan more rayuwa na ƙasar Iran a jiya kenan, wato ɓangaren wutar lantarki a kudancin ƙasar Iran. To amma abin da nake son in tuna mana a nan shine ƙasar Iran bata allaka da ɓangaren ko kuma abin da ke bata wutar lantarki guda ɗaya tal ba. A'a, akwai abin da ake ce masa decentralized system. Decentralized system, duk wani dan crypto ya san abin da ake nufi decentralized system. Misali, ada misali a ce Kano, Abuja, Lagos ko kuma dai wani biranen Najeriya. To kaga mu a nan Najeriya, idan aka ce national grid iska ta lalata shi ko kuma yayi collapsing ko kuma ya ɓaci, ko ina wutar take daukewa sai har sai lokacin da aka gyara sa. To su ƙasar Iran kaman grid nasu da yake bawa birnin Kano daban yake da wanda yake bawa birnin Lagos, daban yake da wanda yake bawa birnin Abuja. Haka kowane yanki na ƙasar wanda a grid na yake bashi wuta daban-daban ne. Dan ka lalata wannan grid din ba yana nufin wai ka ɗauke wuta a ƙasar gaba ɗaya ba ne. A'a, iya wannan ɓangaren ne kawai zaka sa su a duhu. Kuma kar ku manta, ƙasar Iran sun kware, suna da injiniyoyi sosai da sosai, ƙasa da awa 24 suke gyara abin su idan Amurka ta musu irin wannan iskancin. Wato duk da haka ta an kai ɗin nan, an zo an faɗa, an yaɗa propaganda, ana cewa an kai musu hari, an sa su a duhu, an yi waye. Ku je ku bincika labarai, ku je ku duba duk gidan jaridar da kuke so ku duba, da masu son ran da wanda ba sa son ran, da kai ku bibi yan jaridu masu zaman kansu na ƙasashen Turai, za ku tabbatar da abin da nake gaya muku kan cewa in less than 24 hours Iran ta gyara abunta kuma an ci gaba da abin nan, an ci gaba da gashi.
To jama'a, wannan shi ake kira da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Jama'a, ƙasar Kuwait ta ce ƙasar Iran ta lalata mata cibiyoyin lantarki da kuma na ruwan sha. Jama'a, kun gane abin da yake faruwa kwana biyun nan da Amurka take ikirarin cewa za ta lalata wa Iran wutar lantarki, za ta lalata wa Iran ruwan shanta, za ta lalata wa Iran gadojin hanyoyin da ya haɗa gari da gari. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewar jiya Amurka ta yi abin kunya, rundunar sojin Iran ta fi ƙarfin Amurka. Yaro da goruba sai lasa. Ma'ana ba za su iya da su ba, suka fada wai za su lalata gada, za su lalata ruwan sha, za su lalata lantarki saboda 'yan ƙasar su kuntata. Wato malam, Allah shi ke da zamani kuma Allah shi ne mai lokaci. Amurka ta ɗauka cewa za ta zo ta yi abin da ta ga dama ne a Gabas ta Tsakiya. To cikin ikon Allah, su wannan su Kuwait ɗin da take wannan kukan cewar Iran ta lalata mata wannan abin, mu ba a ƙasar Kuwait muke kallanta ba, a ƙasar Amurka muke kallanta, saboda ita ce take bada base. Daga Kuwait ake harbo makamai zuwa ƙasar Amurka, daga Jordan ake harbo makamai zuwa ƙasar Iran, daga duka ƙasashen nan da ake harbo makamai zuwa ƙasar Iran. To Iran ba a matsayin wannan ƙasashen take kallon su ba. Muna ƙara faɗa, Iran kuma tana ƙara jaddadawa cewa wannan ƙasar da duk ta bari aka kai mata hari ta ƙasar ta, kowanne iri ne, to ta tsammaci martani. Ita kuma Iran in ta alkawari sai ta cika cikin ikon Allah. Ba irin Yahudawa ba ne da za a zo a kulla amana da su, a kulla yarjejeniyar zaman lafiya da su, a yi kaza, a yi kaza, amma in kasan shiru kake ji an shuka dusa. Da sun samu wata dama da suke ganin cewar suna da ita, za su iya kaddamar maka. Sai yasa muke kira da ƙasar Iran kada ta sake yadda ta shiga teburi, ta hau teburin sulhu da ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ta tsaya kawai a gwabza kawai, ko ita ko ita, ko ta kwashe. Sulhu ba yiwuwa zai ba, mun gaya muku, saboda su wayannan mutanen ba yadda za a yi ka kulla amana da Bayahude ko kafiri ya zo ya wannan ya cika wannan amana, saboda bai ma santa ba, bai san mai alkawari ba, bai san mai amana ba. Don haka zama teburin sulhu da Amurka da wayannan Yahudawan, billahi lazi ɓata lokaci ne kawai. Abin da suka sani kawai shi yaran da suke iya ganewa shine a ci uwarsu. Duk inda ya gaba Amurke ko Bayahude, ka ci uwarsa ya tabbatar ka fi karfinsa, shine za ku zauna lafiya da shi. Tunda babu buƙatar masu yan ana wani dogon bayani.
Kuna ganin Iran ɗin nan bata taɓa duk irin kallon da Amurka take mata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fa a satin da ya gabata ba ta ce Iran da tana da makamin nukiliya da tuni ta harba. Mahaukacin banza. To ai Iran tana da makamin nukiliya. Kawai abin da baka gane ba shine ana jama rai ne, amma baka da yadda za ka yi ka hana Iran mallakan makamin nukiliya. In kuma mallakan makamin nukiliya laifi ne, to Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashe su Ingila su Faransa kafatanin su don uwarsu su lalata nasu, su lalata nasu nukiliyar in haramun ne. Amma ba zai yi a ce ku kuna shan fura a gidanku, ku ce wa gidan wani ba zai sha fura kuma ba ku da kuɗin ku ba. Ai kuɗi, ai kuturu da kuɗin sa, ai alkaki na kasan kwano. Wajibi ne Iran ta mallaki makamin nukiliya, wajibi ne Iran ta tsaya ta sarrafa mahigin Hormuz dan mallakin ta ne. Ba yadda za Amurka ke mata katsalan nan. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Wato jama'a, ku zo mu kalli wannan bidiyon tare, mu ga irin abun kunyar da Amurka ta tafka a ƙasar Iran. Jama'a, kun san Bahaushe yayi wata magana da ya ce idan basira ta ƙare wa kare sai ya bar cizo ya kama tunkuyi. To abin da ya faru da Amurka kenan. Cikin kunya, cikin ƙasƙanci, ƙasar Amurka ta fara kai hare-hare. Wannan gada da kuke ganin an karya, ƙasar Amurka ce ta kasa ja da rundunar sojin ƙasar Iran. Ba za ta iya ba, an fi ƙarfinta. Duk abin da Amurka take faɗa akan ƙarfin soja ƙarya take da masa takardaci. Take kai wa gada fa, gada hanyar wucewa. Wai nan wai zo ake a gwada wa duniya wai akwai ƙarfin soji. Mahaukatan banza. Wato malam, duk inda kake tunanin wannan yaƙin, wallahi tallahi ya wuce nan. Magana ce ta Iraniyawa ba za su sunkuya kai Amurka ta taka kansu ba. Wannan kuma muna ƙara jinjina ba sun cika jarumai. Wannan abun da kuma Amurka take yi, wannan faharin da aka harbo wannan makamin ya zo ya lalata wannan gadar, ba daga ƙasar Amurka aka harbo shi zuwa nan gurin ba. Ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa wanda suke makotaka da Iran su ne fa suka ba da base Amurka ta girke dakarunta, ta ajiye makamanta, ta kawo Iran wannan harin. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Turkiya Erdogan yake Allah wadai da ƙasashen Larabawa da suke kewaye da ƙasar Iran, ya ce wannan Allah wadai ɗin da suke yi abin kaico ne, kuma Iran bata cancanci a caccake ta ko kuma a mata ayi Allah wadai akan abin da ya shafi wannan yaƙin ba. Ku ne kuji kunya. Uwar ɗakin taku Amurka ma ta faɗi ta ji kunya. Abbas Araghchi ya ja kunne ko kuma ce ya yi wa shugabannin ƙasashen Larabawa shagube na nuna cewar wa'innan mutane ba su san me suke ba. Ya sa Iran take magana cewar muddin aka kai mata hari za ta kai hari. Don wannan ƙasar mu a matsayin Amurka muke kallanta. Kowace ƙasa ce yankin Laraba ta kawo Iran hari, to muna kallanta ne a matsayin Amurka, ba a matsayin wannan ƙasar ba, saboda ta sanar da hakinta na zama ƙasa mai gashin kanta, ta ɗauki damarta ta ba Amurka ta zo ta yi amfani da wannan abu. Tabbas shugaban ƙasar Turkiya ya ragargaji waɗannan mutane na ƙasashen Larabawa kamar yadda muke Allah wadai da abubuwan da suke shukawa. Ita kuma Amurka ta ji kunya. Eh, basira ta ƙare, karya kuma tunkuyi. Allah wadaran Amurka. Jama'a, ku ce amu.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Amurka ta koma tana farmakar ababen more rayuwa. Wannan kai ne, wannan abin Allah wadai ne, wannan abin a masa dariya ne, kuma abin kunya ne a duniya. Kamar Amurka da ke alfahari da soja, kamar Amurka da ke alfahari da kimiyya da fasaha, yanzu ita ce ta kasa yin yaƙi a fagen daga, ta koma har ababen more rayuwa. Meye hikimar ka farmaki wutar lantarki ta ƙasa? Me hikimar ka farmaki asibiti? Me hikimar ka farmaki gada? Lalacewa ce wannan, wannan lalacewa ce, a wannan lalacewa ce, a kai lalacewa ce, a lalacewa ce. Ai idan ba lalacewa ba, yanzu kamar Amurka da ke jin cewa tana da ƙarfi a soja a duniya, ita ce ke farmaka gada, ita ce ke farmaka asibiti, asibitin yara fa, asibitin kansa, lantarki. To alhamdulillah, bayan sun yi abin da suka yi, sun farmaki gadoji, sun farmaki wuraren da suke so su farmaka, na ci gaba da cika alƙawali. Yanzu haka abin da ma za kawai kenan na ce a bari na aza kyamara kawai saboda in yi albishir ga mumune. Yanzu haka Iran na mai da martani, zazzafan martani. An durfafi Kuwait, An dirfafi abin nan Dubai, an dirfafi duk wani wurin da kuka sani akwai wasu ababen more rayuwa na ƙasar Amurka a Gabas Tsakiya. To ba musamman abin da zuwa safe za ta yi ba ayan Allah ya zuwa yadda, saboda zuwa yanzu masu sharhi akan al'amurra sun tsaya, an kashe kyamarori, an aje mic, an bari zuwa safe a gami zai yi, saboda an ce cikin daren nan a mai sharhi, akwai wani mai sharhi da na gani ya ce wannan abin da Iran ke yanzu a cikin daren nan, to ba abin da za a kira shi illa a kira shi kawai mu'jiza za a kira shi. Mummunai, ku ci alhamdulillah. Duk idan aka shiga mataki, to sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Duk idan aka matsa, sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Duk idan aka matsa, sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Kuma alhamdulillah muna ganin hakan cewa lalle Iran tana da Allah. Za mu ci gaba da yi Iran addu'a, saboda sun yi barna sosai a cikin Iran, sun karya gadoji, sun kai hari a asibitoci. Ana magana an samu akwai direba da abin ya shafa ya yi shahada, akwai wasu families da abubuwan suka dan shafa. Zuwa yanzu ba a iya tantance barnar da suka yi ba na shuhada da kuma masu rauni. Amma dai abin da muke gaya muku shine zuwa yanzu Iran na can na zazzafan martani wanda duniya ba taɓa gani ba. In Allah ya so ya yarda, zuwa wayewar gari za mu ga, za mu ji daɗi, musulmai za su yi farin ciki, mummune za su yi fara'a. Kuma insha Allahu alamu na gwada cewa ƙarshe ya zo. Daga inda abokin yaƙi ya fara farmakar wuraren more rayuwa, to ƙarshen sojan shi ya ƙare ke. Yanzu ba zai iya fuskantar soja ba, za a iya fuskantar soja ba. Yanzu ta tabbata cewa Amurka za ta iya fuskantar soja a Iran ba, sai ta farmaki wuraren more rayuwa da abubuwan da take ganin cewa za ta iya kasarawa. Saboda haka mu ci gaba da yin Iran addu'a, Jamhuriyar Musulunci Allah ya taimake ta, su kuma kafirai Allah ya kaskantar da su.